Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta tabbatar da rasuwar Faisal ɗan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Ahmed Muhammad Makarfi. Sarkin Zazzau Ahmed Nuhu Bamalli ya ce da zaman lafiya aka fi sani Fulani a Najeriya, ba da ayyukan ta'addanci ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta tabbatar da rasuwar Faisal ɗan tsohon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Ahmed Muhammad Makarfi. Faisal ya rasu ne a wani hatsarin mota da ya risa da shi a hanyar Kaduna zuwa Zaria a ranar Asabar 12 ga watan Oktoban 2024. Da yake bayar da karin haske a ranar Lahadi, kwamandan FRSC na shiyar Kaduna, Kabir Nadabo, ya ce har yanzu wasu mutane biyu da hatsarin ya risa da su basu farfado ba, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Ya ce hatsarin ya faru ne a lambar zango da ke kan titin Zaria zuwa Kaduna da ƙarfe 5:15 na yamma, kamar yadda rahoton Premium Times ta tabbatar. A cewar sa, motar wacce margayin yake tafiya a cikinta daga Zaria zuwa Kaduna ta rasa tayar gabanta da ma inda ake ƙoƙarin sarrafa ta ta ƙwace. Kabir Nadabo ya bayyana cewa tawagar ceto daga RS 1.17 na Birnin Yero ta kai ɗauki zuwa wajen. Sarkin Zazzau Ahmed Nuhu Bamalli ya ce da zaman lafiya aka fi sanin Fulani a Najeriya, ba da ayyukan ta'addanci ba. Sarkin ya yi wannan jawabi ne a wani bikin al'adu da ƙungiyar bunƙasa al'adu na Fulani da ta shirya a ranar Asabar. Bamali ya bayyana cewa Fulani na asali ba sa ɗaukar AK-47 don cutar da mutane. A cewarsa, abin da ya tace shine Bafulatani ya riƙe sanda ko gatari domin kula da dabbobinsa. Ya kuma yi kira ga Fulani da su ci gaba da alfahari da al'adu da ɗabi'unsu. Ya ce, "Ina alfahari da kasancewar Bafulatani, kakannina duka Fulani ne, don haka dole ne na yi alfahari da gadona da al'aduna. Wannan taro yana taimaka mana mu gane ko mu su wane ne, kuma yana faɗakar da mutane game da asalin Fulani. Muna so mu dakatar da wannan muguwar fahimta da ake yi game da 'yan bindiga. Tabbas a kowace kabila akwai ɓata garin mutane, amma muna fata su daina aikata mugan ayyuka." Sarkin ya jaddada cewa kasancewarsa Bafulatani ne. Sarkin ya jaddada cewa kasancewarsa Bafulatani baya nufin ya ɗauki AK-47 yana aikata ta'addanci ba. Ya ce abin da ya dace shine Bafulatani ya riƙe sanda da gatari, baya cutar da mutane. Ya ƙara da cewa Fulani mutane ne masu ilimi da wayewa sosai. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.